Mutum ya ƙare sallah, ya yi sallama ta farko sai kuma iska ya kubce mishi. Ya ce ya ne sallah tashi?
Mutum ne ya zo ƙarshen sallar shi, har ya yi sallama ta farko sai iska ya kauce mashi. Shi kenan sallar shi ta yi. Domin dama abin da ke dole shine sallama. To sallama guda biyu sunna ne. To da haka in kayi guda ta isa. Kenan kayan inda a ce kayan ka sallame ne, to shi kenan sallah ta lalace. To amma tun da ka riga ka yi sallama ta farko, to sallar ka ta yi. Allah ya sa mu dace.
Allah ya ce wannan ƙannan, ya ce me yake suna, ƙannan iyayensu ko da magaji ne na iyayensa sun rasu. Ya ce wato yana iya musu waye tattara su ya musu layya.
Kakanni ne ba kanne ba.
Kakan to kakanni.
Daidai ne. Mutum ne ya ce wai kakannin iyayen shi ko kuma kakannin shi duk sun rasu, na ɓangaren uwa da uba kenan, ko yana iya tara su gaba ɗaya musu layya? Yana iya, ya halitta. Yana iya layya da sunan su ya ce Allah kai musu ladan. Na'am.
Allah ya ce mace ce ta yi aure, jawara ce ta yi aure, wai da kayan zuwa ga aure, auren yanzu ya sati 2 da yin auren. Ya ce amma tun kayan nan daman sun yi sharaɗi uku da cewar wato wai ba za ta yi yunwa ba, ba za a tashi hankali ba, kuma ba ta son zafi. To amma wato me yake suna, ba a yi sati 2 kurun da abin ga auren kurun sai abincin rana ba na rana ba na abin shi dai ga rashin abinci, duk wani sharaɗin da ba a cika su ba. Take tambaya ya ne auren.
Mutum ne zai auren mata, suka yi sharaɗi da ita da shi, suka yi yarjejeniya cewa ba yunwa, sa'an nan kuma ba rikici, sa'an nan kuma ba zahi. Shi ne dan ba za ta zanna cikin zahi ba kenan. To shi ne sati 2 ba a yi sati 2 ba, abinci ya yanke. Ba abincin rana, ba abinci yau, an aka yi abinci gobe babu shi. Ko matsaloli ma na dai duk sharaɗin. Yawwa, ko fanka babu, ya bar ta cikin zafi. Sa'an nan kuma ga rigima, duk da ya ce babu. To waya auren yake? Aure daidai ne. In ta gaba ta yawa sai ta ce to tunda ba a cika sharaɗi bai ta ba. Musamman ma dai abinci, abinci dole ne. Abinci dole ne miji ya samo ma matar shi abinci. Ba a rayuwa ba abinci. Dama wancan rigima dole ne, zo mu zauna zo mu saba ne. In dai ana tare to dole a saba. Sa'an nan kuma na?
Ta ce tana neman shawara.
Sai ga na ba ta shawara. Kenan in ba ta iyawa, tana da haƙƙi in ba ta iyawa. Amma dai sai an zanna an tunatar da shi cewa wannan ba wai cikin sharaɗi ba yake ba. Ba magana wani sharaɗi ba ne. Duk wanda ya ɗauko mace daga gidansu to wa za a ci da ta? Mace ko aiki take yi, ana biyan ta wata, kai ka ba ta dama ta yi, kai za ka ci da ta. Saboda ciyarwar ta kanka take ba kanta ba. Sara ba ma sai an yi wani ka'ida ba. Ana gaya maka ne nauyin da uwaye suke ɗauka nata yanzu ya koma kanka. Tuna maka ne ake, ba wai sharaɗi ba ne. Dole ne, wajibi ne. Kuma mutane azarbabi gare su, dan kan mace ta kubce ma sai kai ta wasu sharaɗa. Ba sai ka wani sharaɗi da ita ba. Duk cikin zumudi ne na kana son ta, kana ƙaunar ta, ka ce mata to ni wani kika je gidana ba yunwa. Ba sai ka gaya mata wata, amma wannan nauyi ne da ya hau a kanka. Ko kuma ka ce ni fa gidana mace ba ta zama ba kuɗi. Yawa, kullum yan jikanki da yan kuɗinki ina baki kuɗi. A wannan ƙarya ce kawai ta banza da wuyi da mutum za a ɗora ma kanshi. Yawwa, ko kuma ka ce gidana in kika je ba a kashe AC. Ashe ba ma AC gidan. Duk waɗannan abubuwa ne wanda daga bayan ka auro mace duk za ka yi mata. Ko sharaɗi za ka yi, ko sharaɗi wanda ka san ka iya cika shi.
Ka ɗauko nauyin da ka iya saukewa, ba wanda ko an kama ma ba ka iya sauke shi ba. Allah ya kiyaye. Saura kenan a ta yi haƙuri, a je a zauna da iyaye, a zanna a tattauna, a yi sulhu. In abin dama shi kawai dama bai san komi, bai iya komi ba, uwaye suka kuma bai dace da ita ba, shi kenan sai a raba aure. Ba a zanna ba abin nan, a yi zaman aure ba abinci, ta zama da yunwa. Na'am.
Ya ce malam yana bin sallah ne ta tare da liman, yana bin jam'i ne. An ƙare, shi ya ƙare tahiya, amma liman bai kai ga sallama ba, ya ce yana iya wasu addu'o'i.
Yi mana. Mutum ne yake bin liman, an zo zaman tahiya, liman bai kare tahiya ba, shi ya kare. To ko ya halitta ya addu'o'i kayan liman ya sallame? Dama ita tahiya an yi ta akwai salatin annabi, akwai addu'o'i da yawa. Akwai addu'o'in da za ka iya yin su, in ka kama yin su ana iya minti 5 kana yin su ba su kare ba bayan tahiya. Ga su na mai risala ya kawo su da yawa, sai kai ta karatun su kai dai. To in sun samu sai karanta. In kuma waɗanda kaɗan iyayen kaɗan ɗin kana yin guda biyu guda uku liman ya sallame, kai ma sai ka dakata ka sallame sallah. Dama bayan tahiya akwai salatin annabi, akwai addu'o'i da yawa da ake. Na'am.
Ce malam ce ya yi tsintuwar kuɗi, ya ce wai yana iya amfani da su.
Yana tambaya ce ya yi tsintuwar kuɗi ko yana iya amfani da su bayan sanarwa ba, bayan neman mai su, bayan cigiya da gangamin mai su, in baka samu ba kuma kai ma mabukaci ne, maimakon ka yi sadaka ga wani sai ka yi makanka sadaka da su. In kana da buƙatar su kai ma kana watan Allah ya kawo wata hanya wani ya tsinto ya ce ga sadaka tsintuwa na yi, to kuma kai ka tsinta. Amma sai bayan sanarwa, ya danganci yawan kuɗin da kiman abin da ka tsinta. In abin da bai kai kawo ba ne kana yin sanarwa ta yan kwanaki, ka tsinci dala 100 ko nawa ka tsinta, kayan mutane ne, kakkai sauran wato yin amfani da su sai ka tabbatar da baka game su ba. Ko dala ce, in dai ka ɗauke ta, to ka tabbatar da cewa in mai ita yana nema to haƙi ne ka maida mai abushi. Da dala 100 ce jikka, sai ka dan ɗauki lokaci kana dan cigiya, kana kallon ta kuma kana cigiya, inda baka da ko dala. In jikka ce, in biyar ce haka ne, in goma ma haka nan, ba za a yi ba amfani da kayan cintuwa. Wasu suna gana a kayan cintuwa ne, waye ce yadda? Kai saboda Allah in ka yadda naka kana so a cinta kawai ba sai an sanar da kai ba. Ai ba wanda ke son haka. Kowa yana son yadda abin sha zuwa ce gashi an gani. Amma sai ka ji suna cewa kan in suka ji an yi sanarwa an ce ga wani ya tsinci kuɗi kuma ya maido su, kuma kuɗi da yawa miliyan 1. Sai ka ji wani ce ka amma na ina ga har abada ba zai kuɗi ba. Wa ya ce maka? Duk masu kuɗi da kuɗin tsintuwa suka yi kuɗi nema suka yi. Ba za ka yi kuɗi da kayan mutane ba, kayan mutane ne. In dai ba ka yi sanarwa su ka gaya ma mutane, ka yi ta neman masu ba ka samu ba, to bai halitta ba ka ce, har sai ka samu mai su. Allah ya samu dace.
Malam ya ce wani da jima ya ce ya yi zina, ya ce yanzu yana so ya tuba, eh ya zai yi?
Ya ce da jimawa ya saba ma Allah ya zina, to yanzu yana so ya tuba. Ka tuba kawai, ka ce Allah ka tuba, Allah na tuba na ƙara koma, Allah ka yafe mani. Shi ne kawai, babu wani abin da wannan. Kai ta istighfari, kai ta tuba, ka nuna ma Allah lalle abin ya baka haushi, baka ji daɗi ba. Na'am.
Ya ce malam mutum ne tashi da kwana, shi ce shi bai san bayan mafarki ba, amma kuma ya ga alamun kuma mani a tufansa. Ya ce ya ne zai game da wani mataki zai ɗauka game da su?
Da wani lokaci ne? Da wani lokaci ya gane shi?
Shi dai da kwanta bayan ya tashi da ya gani, amma ya ce bai kwanta ba, ya ce bai.
Mutum ne ya tashi da baya bayan halka da kwana sai ya ga alamar ruwa na ɗa namiji sun hito ga jikin shi, ga abin nan ga kayan shi, amma kuma shi bai san ya yi mafalki ba, kenan ya yi shi.
Ba ya tuna ya yi mawalki, ya yi tun daga alama na. Da mawalkin ya yi tashi ba komi, to shi kenan ba komi, amma yanzu bai ga mawalkin ba, amma kuma ga mi, to kenan ya yi shi. Sai ya yi wanka kuma sai wannan kayan ba zai ibada da su ba, dole sai ya wanke wannan maniyin. Na'am.
Yace malam yana a ce a yi jan hankali game da wa me MBTA.
A kira sallah, a kira sallah.
Manya da yara da mata ana ba da suna caca ba za ci shi ne ke.
To wannan bawan Allah ya ce a tunatar da mutane game da caca da ake yi wurin balo, wurin ƙwallon ƙafa, wurin kallon ƙwallon ƙafa kenan ta turawa na san ko da ake kallo ta tele. To caca ba ta da kyau, kowace iri ba ta da kyau. Duk caca gaba ɗaya haramun ce, Allah ya haramta ta. Sannan sai mutum ya guji abin da yake haramun ne gare shi. Na'am.
Yawa sai an club da jeunes na musulmi na Burja suke neman taimako dangane da wa'azi da suke su gabatar ran Alhamis mai zuwa.
To 'yan kulab da jan da ke nan cikin wannan makarantai wato suke neman taimako na wa'azi da za su yi ranar Alhamis, wanda suka saba yi na ga duk ƙarshen shekara ne ko? Alhamis ta sama. To suna neman taimako irin wanda suka saba duk shekara irin wannan lokaci suna yin wa'azi. Akwai neman taimako, amma ba wai sanarwa ce dai mutane su sani na filin idi da ake so a makyawari, a mai kyaurayi. To ana neman taimako ranar masallaci ran Juma'a. Ga halin da na samu kaina, na so in yi bayani, to sai Allah ta'ala ya kawo jaraba ta rashin lahiya. To ana tunatar da dai mutane, duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi dama to ya taimaka domin a rufe wannan masallaci a mai kyauraye. Bai kamata ba a bar shi haka nan, wurin sallah, wurin ibada ya zamanto wurin ƙazamta, saboda buɗe yake ta ko'ina sai ka shiga ka yi ƙazamtarka, ka yi bayan garinka. Wurin da ake sallah ce mutane na shiga suna ta kashi cikin shi, a ba daidai ba ne. Amma an rufe ba wurin shiga, kaga ko da wani yana iya shiga sai dai babba ne na san ya ƙetare katanga, amma ƙaramin yaro ai ba ya iyawa. Masallaci don an zo shi abin nan sallah sai an yi tashan wahala wurin share shi. To ana dai neman taimako a mai hali, mai ƙarfi da mara ƙarfi ma kowa ya sa gudunmuwar shi domin a sai kyaurayen da za a rufe wannan masallaci ko wannan fili da ake sallah a cikin shi ta idin ƙarama da sallah babba. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alheri. Na'am.
Wanda wani yana abubuwa ne wa yana ya tana fuskantar jarrabawa game da adaidaita da addu'o'i daban-daban dai.
To akwai addu'o'i da yawa da bara addu'o'i da mutane suke yi, Allah ta'ala ya biya mu kowa buƙatar shi. Allah ya shayi mu kowa hawayen shi, da abin da kowa yake so wurin Allah, Allah ya san shi, Allah ya ba kowa. In alkhairi ne Allah ta'ala ya ba kowa, in kuma sharri ne Allah ta'ala ya kare mu kowa. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Sa'an nan akwai sanarwar cewa ranar Juma'a to rana ce ta 1 ga wata. Rana ce ta mi? Ta hutu. To ba za a haɗa maku hutu biyu ba. Waccan Juma'a ba yi ba, kuma wata Juma'a zo ba yi ba. Saboda haka za mu yi karatu. Amma dai wannan sadaka ce daga wurina. Na yi sadaka da lokaci na zan zuwa yi karatu tun da Juma'a ba a yi ba. Ba ni da lahiya. To tana yiwa hutun ne Allah ya jawo mana rawaccen Juma'a yi. Juma'a mai zuwa kuma sai mu zo mu yi karatu. Amma dai ga ka'ida ba za a yi ba. Ka'ida tun da can larura ce, yanzu kuma ranar hutu ce, kamata ya a tsaya. Amma za a zo saboda kan hutun ya yawa. Tsayawar karatun kai ya yawa. Allah ya ƙara mana lafiya abin da lafiya za ta ci. Da kuma wasu kasu ga ranar karatunsu ya zo Nan gaba kuma a ce ranar hutu an yi hutu su ce don mina aka yi. Ba kun ji dalili. Bai kamata a ce Juma'a biyu duk ba a yi karatu ba. Yawwa, a jere bai kamata a ce haka nan ba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.